To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Maganar Malam Aminu Daurawa da ita jaruma Nafisa, alhamdulillah an ƙare kenan, an gama. Malam Aminu Daurawa ya fito ya zo ya magana abinda tun ba yau ba muke expect mu ga Malam Aminu ya yi kenan. Amma Malam Aminu ya yi ƙoƙari sosai sosai, ya yafe mata. Kai da za ka ɗauki ta'addanci ka saka hannunka, wai ka ɗauki wani umarni ka saka hannunka, ya rage kai da shi. Malam Aminu wai bai yadda wani ya ɗauki sunan shi ya ta'addanci ba. Malam Aminu wai tun wannan lokaci, tun wannan rana da ita Nafisa ta yi wannan, aka ce ta yi wannan, tun kamun ma ta fito ta yi magana ta roki gafara, shi ya yafe mata. Abin da yasa yake ganin ba abun ma ya zo ya yi magana a kan shi ba ne. Amma jama'a ku ji, ku ji da bakin shi.
Ban so na yi magana akan wannan matsala ba saboda gani nake kamar ta wuce. To amma abubuwa guda uku ne zai sa dole na yi magana a kai kamar yadda 'yan uwa suka buƙata. Na farko shine a cikin karatun da na yi ba inda aka yi batsa, babu kuma inda aka ci zarafin kowa. Karatu ne akan duniya. Malamai in suna son su faɗakar da mutane illar duniya da yadda take halakar da mutane, da zubar da jini, da ta'addanci, da kashe-kashe, da kidnapping, da kashe ƙananan yara, duka ana yi ne saboda duniya. Sai malamai suka tashi sai su bayyana mutane duniya ɗin yadda take da kuma illar shagala da duniya har akai ana zubar da jini akai. Da haka Sayyidina Ali shi ya wannan bayani, ni kuma na ɗauko shi a cikin wannan tafsiri na Kurtubi, wannan tafsirin Kurtubi a Jami'ul Ahkamil Qur'an. Kuma duk malamai sun gani a cikin tafsirin Suratul Hadid, ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Da haka ba batsa ba ne, ba cin fuska ba ne. Manyan malaman sufaye sun kawo littattafansu, manyan malaman Ahlus sunna sun kawo, manyan malaman shi'a ma sun kawo littattafansu. So da haka ba batsa, ba kuma yi wannan karatu don cin zarafin wani ko cin mutuncin wani ba. Sannan abu na biyu, daga baya ke gaya min bidiyo yana ta yawo, wata ta zage ni, kamar yadda mutane suka gaya min, kuma daga baya aka ce ta ba da haƙuri. To ni kafin ma ta ba da haƙurin na yafe mata.
Allahu Akbar.
To da ni a matsayina na mai wa'azi, akwai zagi, akwai suka, akwai yabo. Sama da shekara 30 da nake wa'azin nan, na ji kalmomi masu daɗi, na ji marasa daɗi, ko ba sa damuna. Sannan abu na uku shine ban yadda da sunana ko da sunan addini wani ya ɗauki mataki da ya saɓawa doka ko ya ɗauki doka a hannunsa ba.
Very important.
Muna godiya ga mutane da kowa ya nuna damuwarsa akan abin da ya faru, amma ba mu yadda da ɗaukan doka a hannu ba. Muna fata za a kiyaye, Allah kuma ya shirya da mu baki ɗaya, ya ba mu lafiya, ya ba ƙasarmu zaman lafiya.
Wallahi Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya wai bai yadda wani ya ɗauki mataki ya sa hannunsa ba, bai yadda ba. Shi ya yafe mata. Shi Malam Aminu Daurawa ya yafe mata. Ni na gaya wani qualities jiya game da Malam Aminu Daurawa, na ce ban sani ba abin da ni na sani da shi, ban sani, ban san abin da kai ka sani, ni abin da na sani da shi. Yana cikin mallumman da nake karrama su, nake girmama su a cikin mallumman Izala. Saboda ko da ɗaya ban taba jin Malam Aminu Daurawa ya kafurta musulmi ba. Ban taba ji ba. Ban taba jin Malam Aminu Daurawa ya kafurta musulmi ba. To irin haka yana cikin abin da yasa nake yabon Malam Aminu Daurawa. Yana sa'an nan kuma ban taba jin yana yawan suka ba, ban taba ji ba. Ban taba ji ba. Sai yana cikin ababen da yasa ina kan program, yana cikin ababen da yasa nake girmama shi, yana cikin qualities da yasa kaga nake ɗaukaka lamarinsa. Shi yasa a haka jama'a ku yi haƙuri. Don Allah ina program, masu kiraye kiraye ku yi haƙuri saboda Allah. Minti kaɗan ne kawai zan gama. Yana cikin qualities da yasa nake girmama shi sosai.
Wannan video na Malam Aminu Daurawa da zan saka muku, amma da yake akwai tambari na wanga ciki, saboda ka san wani station in bai allow ka saka video ɗin shi ba, da ka saka zai iya yayi reporting ɗinka. Amma na ji daɗin fitowar shi da safin nan gaskiya da ya zo ya yi magana. Allah kiraye kiraye jama'a, ku yi haƙuri, wannan ba na kira ba ne, ku yi haƙuri jama'a, wannan ranar murna ne. Yasa kai da za ka ɗauki mataki ka sa hannunka cewa wai a'a, an taba Malam Aminu, ka fito ka zo ka yi zage-zage, ka yi kana yi ma kanka faɗa ne, wala Allah kai kana jin haushin wani ne kawai, wala Allah ma zai iya yi kai makiyi Malam Aminu ne kawai, ka je ka kawo rigima ka zo ka ɗora wa Malam Aminu, zai iya yi ma haka. To gashi nan wanda shi aka yi masa, gashi da kansa ya fito, kuma zan sake maimaitawa, da kansa gashi ya fito.
Alhamdulillah, ban so na yi magana akan wannan matsala ba saboda gani nake kamar ta wuce. To amma abubuwa guda uku ne zai sa dole na yi magana a kai kamar yadda 'yan uwa suka buƙata. Na farko shine a cikin karatun da na yi ba inda aka yi batsa, babu kuma inda aka ci zarafin kowa. Karatu ne akan duniya. Malamai in suna son su faɗakar da mutane illar duniya da yadda take halakar da mutane, da zubar da jini, da ta'addanci, da kashe-kashe, da kidnapping, da kashe ƙananan yara, duka ana yi ne saboda duniya. Sai malamai suka tashi sai su bayyana mutane duniya ɗin yadda take da kuma illar shagala da duniya har akai ana zubar da jini akai. Da haka Sayyidina Ali shi ya wannan bayani, ni kuma na ɗauko shi a cikin wannan tafsiri na Kurtubi, wannan tafsirin Kurtubi a Jami'i Ahkamil Qur'an. Kuma duk malamai sun gani a cikin tafsirin Suratul Hadid, ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Da haka ba batsa ba ne, ba cin fuska ba ne. Manyan malaman sufaye sun kawo littattafansu, manyan malaman Ahlus sunna sun kawo, manyan malaman shi'a ma sun kawo littattafansu. So da haka ba batsa, ba kuma yi wannan karatu don cin zarafin wani ko cin mutuncin wani ba. Sannan abu na biyu, daga baya ke gaya min bidiyo yana ta yawo, wata ta zage ni kamar yadda mutane suka gaya min, kuma daga baya aka ce ta ba da haƙuri. To ni kafin ma ta ba da haƙurin na yafe mata.
Alhamdulillah.
Da ni a matsayina na mai wa'azi, akwai zagi, akwai suka, akwai yabo. Sama da shekara 30 da nake wa'azin nan, na ji kalmomi masu daɗi, na ji marasa daɗi, ko ba sa damuna. Sannan abu na uku shine ban yadda da sunana ko da sunan addini wani ya ɗauki mataki da ya saɓawa doka ko ya ɗauki doka a hannunsa ba. Muna godiya ga mutane da kowa ya nuna damuwarsa akan abin da ya faru, amma ba mu yadda da ɗaukan doka a hannu ba. Muna fata za a kiyaye, Allah kuma ya shirya da mu baki ɗaya, ya ba mu lafiya, ya ba ƙasarmu zaman lafiya.
Abin da muka nema tun da kenan, ina sake maimaitawa, Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi da wannan fitowansa da ya fito. Kuma waɗanda suka yi maganan fitowansa gaskiya da na ji daɗi sosai, wanda ba zan manta da shi ba, Shek Malam Junaidu Abubakar Bauchi. Duk bidiyon da Malam Junaidu yake, kana ganin shi shawara yake bayarwa cewa Malam Aminu Daurawa ya fito, ya fito, ya fito, ya fito, ya fito, ya fito. Shi yasa ya fito zo ya magana, fitowar Malam Aminu zo ya magana zai kawo sauƙi sosai. To yanzu za a gane wanda suke yi saboda Allah, da wanda suke yi saboda Malam Aminu, da wanda kuma suke yi saboda kansu. Abu uku ne: wanda yake yi saboda Allah, da wanda yake yi saboda Malam Aminu Daurawa, da wanda yake yi saboda kansa. In dai kana yi saboda Allah ne, ai tun da farko kamin ma fitowar Malam Aminu Daurawa, fitowar ita yariyan nan kawai ta zo ce na yi laifi, wannan magana Malam Aminu, ka ji maganan da wai tun kamun ta fito ta zo ta roki gafara, shi ya yafe mata. Shi Malam Aminu Daurawa, tun kamin ita Nafisa ta fito, shi Malam Aminu ya yafe mata. To wanda ke yi saboda Allah kenan. A wannan ai kowa yana yi. Kamar maganan da ba ku so ku ga ina faɗiwa, wallahi shi zan ta faɗi. Maganan da ba ku so, domin ranar da na yi wannan magana na ga jama'a da yawa sun fushi, wasu commenting banza banza. An zage iyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi hankuri.
Mun yi hushi, mun yi hushi, mun yi hankuri. Wannan magana ba ku son ku ji. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zagi ne. Wallahi zagi ne. Ka ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta, ai zagi ne. An zagi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu buga kowa ba. Mun buga ka, mun buga wani, ba wanda muka buga. An zagi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda muka buga. Amma mun kare, mun yi hankuri. Malaminu an zagi iyayen shi, ya kare, ya yi hankuri. A nan an zage iyayena, an zage iyayena, an zage iyayena, na yi hankuri. An zage iyayena, na yi hankuri. To kaga yi saboda Allah kenan. Malaminu wai sama da shekara 30 yana da'awa, yana jin mai kyau, yana jin mara kyau, yana jin mai kyau, yana jin mara kyau, ya yi hankuri. To kaga yi saboda Allah kenan. Yana yi, yana jin mai kyau, yana jin mara kyau, ya yi haƙuri. To yi saboda Allah kenan. To kai kuma da kace kana yi saboda Malam Aminu, in dai ka ce kana yi saboda Malam Aminu ne, to gashi nan Malam Aminu Daurawa da kansa gashi yau ya fito, wai kan wani ya ɗauki sunan shi ya keta doka, kan wani ya ɗauki sunan shi ya keta doka. Kaga kai kai saboda Malam Aminu kenan. To ga Malam Aminu ya zo ya ce maka wai aka kai shi ba ruwan shi, shi ya yafe mata. To yanzu za mu gani in kana yi saboda kai kanka ne. Abu Fadima, sanda zuwa, sanda zuwa Abu Fadima. Za mu gani in kana yi saboda kanka ne, je ka yi. Ka isa, je ka taɓa ta. Yanzu ga Malam Aminu ya ja baya, ya ce wai a shi ya yafe mata. To ku da kuke cewa za ku mata fyaɗe, ku da kuma abin ma na da ban mamaki, ku da kuke kiranta karuwa, kowa na laifi. Ba wanda aka zage shi, aka duke shi, aka kira shi karuwa ko kuma wani sunan banza. Kaga da abu ya faru masa kankanin mu musulmai, ana yafe wa juna ne, ana yafe wa juna ne, ana yafe wa juna ne. Shi ka bar ma Allah hisabi. Allah shine wanda zai yi hisabi, Allah shine wanda zai yi hisabi. Amma kai ka ɗauki doka ka sa hannu, kana da wani manufa, ƙarya kake, kai makaryaci ne, kana da wani manufa. Akwai manufa, akwai manufanka. Wallahi akwai manufan, kana da manufa. Wani yanzu wani ya isa, ga gwamnati ya shiga ciki, gwamnatin jihar Kano ya shiga ciki. Gwamnatin Kano ya shiga ciki. Eh, wai ga wani kuma ya ce wai amma kun ce ya kuskure. Ah, to an gaya maka ina ja da bayan wannan ne. Most important da muke yi, Malam Aminu, na gaya qualities da muke tare da Malam Aminu. Malam Aminu malami ne da nake son sa, wallahi malamin izala ne. Abin da sa nake son Malam Aminu, wallahi ban sani ba ga kai ko da rana ɗaya Malam Aminu bai taba kafurta, ban taba jin ya kafurta wani ba, ban taba ji ba, ko ban taba jin wasu maganganun da bai dace a bakinsa ba. Kaga abin da muke faɗi kenan, wayanda kuke yi saboda Allah. Shi Malam Aminu ya nuna wai shi saboda Allah yake, wasu sama da shekara 30 yana jin irin ababa haka. Shi tun wannan rana, wannan lokaci, shi ya yafe mata. To kai da kake yi saboda Malam Aminu, to ga Malam Aminu wai shi ya yafe mata, kai kuma muga. To kai da kake, kai da ana magana wani ya zo wai kun ce ya kuskure, ji magana akwai kai kaga abin da sa muke magana, kai ka ɗauki Malam Aminu masumi kenan. Akwai malamin duniya yau da baya kuskure ne? Har wa yau an ga maka muna ina tsoro ne. To har wa yau ni ina kai Malam Aminu wurin wannan lafazi ya kuskure, amma maganganunsa daidai ya faɗa. Ko ba ya zo ne da maganan batsa ba, ba ya zo ne domin ya tujara wani ba, a'a, ba haka ba ne. Ba ya zo ne domin ya tujara wani, a'a. Amma wannan wuri lafazi kuskure ne. An gaya maka ina tsoro ne. Irin ku muke magana. In kai wasa ma kira sunan ka, irin ku muke magana. Ba kuna yi saboda ba, kana yi saboda wala Allah, kana yi saboda kanka ne. Wala Allah, kana yi saboda kanka ne, ba saboda Malam Aminu ba. Malam Aminu ya fito ya zo yana magana, yanzu kuna son ku juya wani maganan ya je wani wuri daban. Wai amma kun ce ya yi kuskure. She sami in an ce ya kuskure, she me? Most important, most important abin da ake son a yi a ga an yi. Abinda ake so a ga an yi, ya sunan shi gama, bari man block kama wanga baka da Use a nan kai irin ku dai 'yan ta'addan irin ku kenan. Bari ma in kira sunan shi ma sannan gani wai sunan shi wai me, wai Jafar Jafas ko menene. Bagan da kake zana an ce ya kuskure, ya ce ya kuskure. Most important abin da ake son a gani nan a maganan hankali, maganan hankali. In an ce malami ne ya kuskure, ku ba ku zuwa ku ce malluman Tijaniya sun kuskure. Tijaniya ba su zuwa nan zo ce wai malluman Izala sun kuskure. Ƴan Shi'a ba su zuwa su a ce an yi kuskure. Ana magana ta'addanci, kuna nan kuna son wato tun da Malaminu ya fito kuna Allah Allah ku samu wani fault daban. Malaminu ya fito ya yafe mata, kai na ruwanka. Irin ku kenan, irin ku ake maganan kunna, irin ku ake maganan kunna. Ba most important, mafi alkhairi wanda aka yi wa laifin da kai wai kai hushi, gashi shi ya fito wai ya yafe. To yanzu in an ce malami na kuskure, kuma ba ku ce mata ita ma karuwa ba. Kai ita ta fito ta ba da haƙuri, kai ka fito ka zo ka ce mata ke ma karuwan da na ce miki, Allah baki hankuri. Ko daina iri wayan na baba, ga Malaminu da kansa ya yafe, ya yafe, kuma ya ce wai bai yadda a ɗoki ya sunan shi nan, ka ɗoki ya sunan shi, ka ba ga abin na rasa ma wani Hausa ma zan gaya muku. Kan wani ɗauki makami a hannun shi cewa za shi ya yi wasu ababa saboda Malam Aminu. Malam Aminu ya yafe mata. Malam Aminu ya yafe mata. Babu wani problem a nan. Malam Aminu ya yafe mata. Magana ya kare. Kai da zaka je ka ɗauki wani doka ka ɗora ka sa wa kanka, wallahi kayi saboda kanka ne, ba kayi saboda Malam Aminu ba. Saboda Malam Aminu gashi nan da bakinsa ya fito shi ya yafe mata. Kuma wai ya yafe mata, ba ma yau ya yafe mata ba. Ba yau ya yafe mata ba, ya yafe mata tuni. Ya yafe mata. Shi yasa kai da zaka ɗauki doka da ka zama ɗan ta'adda, zaka ɗauki doka ka je ka sa hannunka, wannan ya rage gare ka. Magana uku ma nake ba su bar ma na ƙare ba. Akwai mai yi saboda Allah, akwai mai yi saboda Malam Aminu, akwai mai yi saboda kansa, kana yi saboda kanka ne. Ehe. Kuma kai da kake yi saboda kanka, wallahi za mu gaba ka da 'yan sanda. Eh, ga gwamnati ya ɗauki ya suna shi, ya ɗauki wannan magana, ya saka hannun shi, ya karɓi wannan magana. In ka ce kana yi saboda Allah ne, Malam Aminu shi da nuna yana yi saboda Allah, ya nuna wai shekara 30 kenan, shekara wai fiye da 30 kenan yake da'awa, wai yana jin mai kyau yana jin mara kyau. Shi yasa wannan abu zage-zage shi ya saba da shi. Yasa tun ranar da aka zo aka gaya masa cewa gashi nan ga maganganun da yayi, wannan ta wata ta fito ta zage shi, wallahi bawan Allah nan wai shi ya yafe mata. Bawan Allah nan Malamin wai ya yafe mata tun wannan lokaci, wai ya yafe mata, wai ya yafe mata. To kaga yi saboda Allah kenan, yi saboda Allah kenan, ya yi saboda Allah kenan, saboda shi ya saba da haka kuma ya san haka. Amma akwai wani ba ma malami ba ne, kana ji kana son shi sosai, yasa wala Allah in an taba shi mun sani, shi kaga kai ka fi shi ma jin zafi. Wannan soyayya ne. Ni ma akwai wasu, wala akwai wasu ba na son ga an taba su, wannan gaskiya ne. To amma ko me mutum za ka yi, ya kamata all the time in hankalinka ya fita ta wurin nan, ka iya ka dawo back, ka tsaya saboda Allah. Ka iya ka dawo back, ka tsaya saboda Allah. To akwai masu yi saboda Malam Aminu irin haka, suna ganin an taba Malam Aminu irin haka. Wannan shi na nuna ko ni yana iya mini haka, a ya da taba wannan, ina ya za taba wannan, ya za taba irin wannan. Ka gani ko yana iya yi haka. Ana iya a yi program nan akan Shehu Ibrahim ko Shehu Tijani, wala yana mini zafi, yana mini zafi. Kai kuma ana yi kan Sheikh Ibn Taymiyyah yana yi maka zafi. To irin haka muke nufi, akwai masu yi saboda Malam Aminu. To yanzu kai da kake yi saboda Malam Aminu, ga Malam Aminu ya zo ya nuna cewa kai wai ka fa farka fa kana bacci, ka farka ka tashi bacci. Wai shi tun ba yau ba, sama da shekara 30 An saba taba shi irin haka. Tun wannan lokaci, wannan moment, shi ya yafe mata kamun ma ta fito ta zo ta roki gafara, shi ya yafe mata. Wai shi ya yafe mata. To yanzu za mu ga wanda suke yi saboda kansu. Yariyan yana tana ta boye-boye, tana ta boye-boye, ba ta da kaman wata marai. A kan da kake da inci, ita ma tana da inci. Gashi nan ya yafe mata. Tana da incinta, dole ta fito ta yi yawonta inda ta ga dama. Kai da ka ɗauki wani doka ka sa wa kanka, wallahi ba saboda Malam Aminu kake yi ba, kana yi saboda kanka ne, kai ɗan ta'adda ne kawai. Kuma in kai haka, wallahi za ka pay, ba ka taɓa ta ka wuce lafiya. Ba za ka taɓa ta ka wuce lafiya ba. In dai ka ce kana yi saboda Malam Aminu ne, in an kai ka kotu, ka je ka gaya wa kotu, ina yi saboda Malam Aminu ne. Malam Aminu ya wanke kansa, ya ce shi sam ya yafe mata. Ya yafe mata, kuma ya kuma yi magana cewa kan wani ya ɗauki doka ya sa a hannun shi. Ya kuma ce wai kada wani ya ɗauki doka ya sa a hannun shi. Sai za kai da ka ɗauki doka ka sa a hannunka, ya rage gare ka. Ba saboda Malam Aminu kake yi ba, saboda kanka kake yi, kai saboda kanka kake yi. Shi sa jama'a, ƙarshen zance na kenan. Alhamdulillahi, Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi da wannan jajircewa da yayi. Ya fito ya zo yayi magana, ya nuna cewa ya yafe mata. Kai da kake ji baka yafe mata ba, ka je ka dafa kanka ka ci. Kai da kake ji baka yafe mata ba, ka je ka dafa kanka ka ci. Wannan maganan ka ne, ba maganan mu ba ne. In kana ji baka yafe mata ba, to ka yi guzuri, ka ajiye kuɗin abincin sarka sosai, ka ajiye. Kuma in da ka ajiye kuɗin abincin sarkanka, ka yi ƙoƙari ka samu wanda ka yarda da shi, ka san bai cin kuɗinka, ka bashi, ka ce mai kowane sati, sati, sati ya ta zuwa yana kawo maka abinci, yana kawo maka abinci sarka. Kai da baka yafe mata ba kenan. Ka yi ƙoƙari, ka yi guzuri kamin ka ɗauki mataki, ka ɗauki guzuri, ka samu kuɗi sosai ka tara. Kaka tara wani kuɗi ka dan wani 100,000, dubu wani miliyan 1, miliyan 2. A'a, za ka je, za ka shiga sarka da yawa ne, ya za ka tara kuɗi da yawa. Kuɗin ka, ka tara shi da yawa, miliyan miliyan da yawa. Ka sa abincin sarka kuma yana da tsada. Yana da tsada sosai. Shi yasa in baka yafe mata ba, kana jin cewa za ka yi wani illa ko za ka yi wani ta'addanci, kamun ka yi, shawara na ni dai nake baka. Wallahi shawara nake baka. Ka yi ƙoƙari ka tara kuɗi sosai, ka samu wanda ka yarda da shi, ka san bai cin kuɗinka, ka bashi. Ce mai, "Bawan Allah, ka ajiye min wannan kuɗi. Ina, kana tanadin shiga sarka." In ka shiga sarka, ya yi ƙoƙari ya ɗauki wannan kuɗi, yana cefane, yana kuma kuɗin mota zuwa up and down, yana zuwa yana gaida kai, yana kawo maka abinci. Shi yasa jama'a, wallahi ka jawo shi na ka zage ni, wannan maganar ka ne. Ni daɗi na da murna na, Malam Aminu ya yafe mata. Yasa wannan ita ce ƙarshe zancen mu da za mu yi a nan. Mu ji zance Malam Aminu na ƙarshe.
To alhamdulillah, ban so na yi magana akan wannan matsala ba saboda gani nake kamar Ta wuce.
She dai ka ji haushi.
To amma abubuwa guda uku ne zai sa dole na yi magana a kai, kamar yadda 'yan uwa suka buƙata. Na farko shine, a cikin karatun da na yi, ba inda aka yi batsa, babu kuma inda aka ci zarafin kowa. Karatu ne akan duniya. Malamai in suna son su faɗakar da mutane illar duniya da yadda take halakar da mutane, da zubar da jini, da ta'addanci, da kashe-kashe, da kidnapping, da kashe ƙananan yara, duka ana yi ne saboda duniya. Sai malamai suka tashi sai su bayyana mutane duniya ɗin yadda take da kuma illar shagala da duniya har akai ana zubar da jini akai. Da haka Sayyidina Ali shi ya wannan bayani, ni kuma na ɗauko shi a cikin wannan tafsiri na Kurtubi, Wannan tafsir Qurtubi a Jami'i Ahkamil Qur'an. Kuma duk malamai sun gani a cikin tafsirin Suratul Hadid, ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Da haka ba batsa ba ne, ba cin fuska ba ne. Manyan malaman sufaye sun kawo littattafansu, manyan malaman Ahlus Sunna sun kawo, manyan malaman Shi'a ma sun kawo littattafansu. So da haka ba batsa, ba kuma yi wannan karatu don cin zarafin wani ko cin mutuncin wani ba. Sannan abu na biyu, daga baya ke gaya min bidiyo yana ta yawo, wata ta zage ni, kamar yadda mutane suka gaya min, kuma daga baya aka ce ta ba da haƙuri. To ni kafin ma ta ba da haƙurin na yafe mata.
Allahu akbar, kaga bawan Allah.
Ni a matsayina na mai wa'azi, akwai zagi, akwai suka, akwai yabo. Sama da shekara 30 da nake wa'azin nan, na ji kalmomi masu daɗi, na ji marasa daɗi, ko ba sa damuna. Sannan abu na uku shine ban yadda da sunana ko da sunan addini wani ya ɗauki mataki da ya saɓawa doka ko ya ɗauki doka a hannunsa ba. Muna godiya ga mutane da kowa ya nuna damuwarsa akan abin da ya faru, amma ba mu yadda da ɗaukan doka a hannu ba. Muna fata za a kiyaye, Allah kuma ya shirya da mu baki ɗaya, ya ba mu lafiya, ya ba ƙasarmu zaman lafiya.
To, wani na nan waraka yana kwance kamar ya mutu, bai mai daɗi ba. Wallahi Malam Abu Fadima, Allah ya taimake ka, kana ɗan izala amma ina son ka sosai. Wallahi ire-iren ku haka muke so. Kuna da yawa wallahi, kaga gaskiya ka faɗi kawai. Kana batijjani, in kana cikin Tijjaniya wani abin da kaga gaskiya kawai ka faɗi, kana cikin izala kaga wani abin kaga gaskiya ka faɗi, kana cikin shi'a kaga gaskiya kawai ka faɗi kawai. Irin haka zaka samu bakin jini da yawa, amma ko kana ciyar da ni, kana biya na, shi yasa kawai na yanke da kaina ba za ka yi ka mini gori ba. Facebook ko YouTube da ake karɓan kuɗi, ni ko dala ni bana karɓa, bana so, na bana so, ba abin da za ka yi mini, na faɗi maka gaskiya. Wani na nan war haka cikinsa ya damu kamar je ka sha poison ka mutu. Malam Aminu ya yafe, je ka je ka yi mu gani. Wani wai sai ka je ka kamo ta, ba shan jan ka ba, wani wai sai ka je ka kamo wanda zai taba ta, ba shan jan kamo ba, je ka yi, in kai namiji ne je ka yi. A Malam Aminu ya yafe mata, bakin cikin ka shi ne ka mutu, ya yafe, babu babu babu, an kare maganan ya mutu, maganan ya mutu. Maganan da nake faɗa na daga da yawa na ta zage-zage ba ku so, wallahi zan kuma maimaita shi, da shi zan tashi. Malam Aminu, ka ji maganan bakin shi a nan, wai sama da shekara 30, wai sama da shekara 30 yana jin mai kyau, yana jin mara kyau, ana zagin shi, amma ya mai da shi mai bai mai da shi wani abu ba, bai mai da shi wani abu ba. Nan ga aka fito aka zage iyaye annabi, an ce iyaye annabi sun shiga wuta, babban zagi ne. Wa muka buga? An buga wani, mun buga wani, mun threaten life wani, mun kashe wani, mun rape wani. Ba rape kowa ba, ba buga kowa ba, ba zage kowa ba, amma da dole dole aka zo aka yi martani, kuma da dole dole aka yi haƙuri, aka yi haƙuri. Malamin ma rubutu yayi, an yi haƙuri, an yi haƙuri, an manta haka nan. Ga malamin Daurawa da bakinsa, shi ya yi haƙuri. To don me kai kana kake Allah Allah ya fito ma still ka zo ka no, a ai kun ce yayi kuskure, a ai kaza. Wato in an kare nan a zo nan, in an kare nan a zo nan, aba shayaɗin, an kare nan a zo nan, an kare nan a zo nan, an kare nan, no no, bai dace ba. Malami ne a bari kawai, a hari gaba, a hari gaba. Malami ne, Allah ya saka mai da alheri. What's your problem with this issue? Malami ne, Allah ya saka mai da alheri. Allah ya saka wa malami na da alkhairi. Wallahi da ya fito ya zo ce ya yafe, alhamdulillah. Jama'a shikenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a assalamu alaikum.